Ce an ɗauki matakai na mu tunda man fetur a uwa duniya akwai matsalar shi, shi ya kawo ma haɓaka kuɗin shi. Da an kai ciwon gas, ciwon COVID, ai man fetur kowa bai so ma, har ya komo ganga dolar 20. Amma ba a rage kuɗin mu ba na Nijar. Mu muka ci gaba da sayan shi kamar bai faɗo ba a duniya. Yanzu to Allah ya kawo kuma wanga rikicin ya kawo ya sa ya haɓaka. Sauran ƙasashen duniya akwai matsalar shi, kuma sai ya sa kuɗi sun ƙaru. Mu har yau da gida ne muke. To yanzu sai suka ce ai tun da na kewaye gare mu duk kuɗin su ko ina ya haɓaka, kenan mu ma ya kamata su diba su gani su ƙara kuɗin namu na nan ga, don saboda dalilin cewa mutanen da ke kewaye da mu ai su ma suna zuwa nan Nijar suna saye, saboda kar su zo su kwashe shi da arha, su tai da shi har shi kai inda
Mi karanci
ɗauka shi da arha, tunda suna buƙatar shi da yawa. Dama ba da yawa ba ne namu, in su gaba ɗaya sun jibgo mana suna buƙatar shi, kenan ana iske mu za mu ma rasawa, har ya kai mu samu ma karamcin shi ko kuma mu samu ma rashin shi. To sai suka ce saboda wannan dalili ne su suka ce ai za su ƙarin kuɗi wanda ga sa ko su sun zo ba za su ce a mu tai Nijar mu so da ya arha. Sai suka ga kamar ita ce hanya gari, sai suka ce to yanzu in suka yi haka nan zai ba su dama kenan an ci kamar an ci wata riba ce, amma wadda ba ta da hujja, kamar a irin wadda an ka saba yi. Dama ana tsaye da kuɗin man fetur ga wadda hali ya kasuwa ya kama, wadda halin ya kama muna. To mu wadda ya kama muna bai sake ba. Ita Soraz dama mu ne tsakanin mu ne a tatso shi da cikin ƙasa a kawo su sarrafa su ba mu mu sha. To kenan ba a so shi waje balle a ce ai muna lisahin kuɗin waje. Ka fahimta? Yanzu matsalar da take suka ce a to wanga shigowa gari suka yi na ƙasar waje su zo su saye na nan ga. Shi an maharin suke cewa in sun zo nan sun saye kenan za su ɗauka shi sai su kai inda mu ma za mu rasa shi. To wannan ne a dalilin su na cewa ba wai lisahin kuɗin yadda ya kama muna ba ne. A'a, lisahin kuɗin yadda makwabta suke saida shi ne an ce to mu maida shi da namu da makwabta kamar su. Sai suka ce sun yi haka nan. Kaga shi an muharin lisahin babu wancan lisahin irin na da wanda za a ce mun so shi kaza mun sa kaza ya kama muna kaza. Sai aka ce a Benin yana dala talatin da yana talatin da me ake ce mashi da 14.
130.
130 Da 14.
Na'am. Na'am.
668.
Na'am.
Yanzu suka ce ai yanzu na nan ga mu ko muna sai da shi 120 ko in ce 100 da dala 7 da 'yan tamomi. Kenan da namu da nasu akwai bambanci. Sai suka ce to yanzu mu mai da kuɗin mu kamar kuɗin Benin. Kwamsa masu hitowa da Benin su sayi nan ga hujjar cewa akwai arha Nijar ba za su zowa ba don saboda wannan dalili. Kuma wanda ga tahowa nan saboda sun zo kasuwanci sun zo kawo mana kayayyaki, su ma in sun zo sun raba sun saye ba za su ci sun saye shi ba sun ci riba akan sun zo nan sun same shi da sauƙi su koma da shi, tunda in sun yi lisayin kasuwancinsu da canza kenan nan ga da kuɗin su ne suke lisai ba da kuɗin mu na Nijar. Kenan nan in sun zo nan ga Nijar kuɗin man fetur da ake ba su na su saye su koma yana lisahin kuɗin can ne ba na nan gaba. Kenan ya kamata su mai da kuɗin mu namu na nan ga su mai da shi kamar nasu, wanda kai dan kai direban da ya kamata a ce kai irin wannan unhwani na cewa ka zo ka same shi daga husa da sauƙi, to baka same shi ba tunda ba mu ma mun mai da kuɗin mu kamar wanda naku suke.
Da Misali President, a matsayin ku na kungiyoyi masu yaƙi da tsadar rayuwa, wannan nazari da su magabata suka yi na hanyar da za su yi na mafita ga Nijar mu shawo kan matsalar da hana mu kar mu je ƙarancin mai da kuma ku irin tunanin da suka shawarwarin da suka ba da, wace fahimta kuka musu? Kun amince da su ko kuna ga suna buƙatar gyara?
To yo ai shi ne da suka kawo wannan zantuttuka suka kwatanta wannan ne a hujjojinsu. Sai muka fara ce musu to ai ya kamata a ce mu ma da kanmu mun ji nauyi ko mun ji kunya. Mu Nijar shekara nawa mun kai muna zuwa Najeriya, kullum muna zuwa can mu sai mai mu sayo shi mu sha can mu shiko shi mu komo da shi nan gida saboda dalilin yana da aka can. Yanzu mu dan lokaci ya zo da ɗan hali ya zo a ce Dan abu dan ya zo a ce mu ba mu yarda su su zo su sha mai namu nan ga da arha. Dan namu ya kama muna ya zan arha gare mu bisa gare su, tunda mu nan ga ai gida na muka yin shi. Ba sayowa na mun kai da wani wai namu ne mun ka huddo mun ka sarrafa shi, kuma muna sa ran cewa kuɗin da ma muka sa mashi a lokacin da aka sashi mun ci gaba da kokowa cewa yayi tsada.
To amma sai president ga Najeriya tana da yawa ne, in ta zo ta sai za ta iya sai mana ma.
Ba iyo ba iyo in za ta shine ya ce shine nace to a nan za a ɗauka mataki. Tunda matakin da gwamnati ya ɗauka na farko sai ya ce yanzu ya daina saidawa waje. Kenan mun ba mu yarda an ba an hana a ɗauka a kai ƙasar waje a saida. Wannan mataki ne ai. To in aka ga hana kenan babu, sai dai in ba mutum ya taho nan ba, ko shi kuma in ya taho nan a iska ya zo da mota ne ya je station a saida mashi, kamar wanda mun tai ƙasashen su muke zuwa mu tai a samu na ba ai muna bara bara ba ko bambanci ba. Eh, mu ko in sun zo nan ga sai su yi unhwani mana, tunda ai ta duniya ai ba ne ba ne in baka ta.
Na'am.
To yanzu in mun ce mun hana musu haka nan, to gobe ba mu jin kunyan mu mu tai wajen su mu ce mu tai mu yi unhwani da wata a can garin su. Don muka ce gwamnati bai kamata ma yana irin wannan kalamu ba, a yi daga murya a shi. Ka fahimta? Na ɗaya kenan. Na biyu muka ce wagga hujja da kuka ce kun ƙara saboda dalilin cewa kuɗin nan da za ku samu ga irin yadda kuke ganin za ku unhwani da su zuwa ga tallahi ga makamashi, ga tallahi ga kuɗin gas, wanga iskan gas na girki ko na wanda dai mutane suke unhwani da shi, kuma da sauran waɗansu abubuwan da kuke son ku yi.
Gaza na girki.
Ce wannan kuma ai ba ya da hujja. Tunda iskan gas yadda ake so shi a yanzu nan abun da yake haddasa musu tsada, Malam Gazali, ita wannan gidan mai namu Sonidep, abun da take saida ma masu saida shi sa cikin butali butali dala 320.
Cikin
Su ne an saida musu sai an kai wata mafiya a lokacin da an kai tsarin a tsaida kuɗin shi, sai waɗansu ƴan mafiya suka sa suka ce ko da yake Sonidep za ta saida shi 300 320.
Tukunyar.
Tukunya ta mai nauyin kilo 12.5. Sai aka ce amma duk da haka nan
Sai da matalaka shi mana.
su wurin saida ma talakawa sai sun kai wani tsari na cutar talakawa wanda an ka ƙara kuɗi, kuɗi sun diba ana saida shi, Sonidep tana saida shi 320, amma su sai aka yi musu hanyar su saida 750 ga talaka.
Ga talaka.
Kuma sai da 750 ɗin ma ba su tsaya nan ba, sai suka ga kawai watan tun da sun ga mutane sun zan kamar shanun twatsa, sun zan tumkiya kawai, shi kenan suka ce suna ta ƙara. Yanzu haka nan garin ga nan garin ga zali gidan kullum ana sayan gas daga jikka 4 sai 4.5 sai jikka 5, wani bi har ma jikka 6. Da gangan suka ci babu sai su ce sai jikka 6. Duk yaudara ce. Yaushe abin da ka sai 320 za ka cewa kai da ba kai kai noma shi ba, ba kai ka sarrafa shi ba, ba kai ka so shi ka kashi ba, ka ɗauka ɗaya daga inda kake ɗauko shi ga Sonidep ka kai cikin tukunya ka saida mu mutane, ka ce kai za ka samun jikka 4 ko 300 ko 500 na riba wanda ake baka, to in yi hujja?
Sa tukunya.
Sai muka ce ma shugaban ƙasa cikin wannan muhawarar da muka yi nan ma a tsaya a zamna a diba wannan tallahin da ake cewa ga yau tsadar gas ba saboda ana yin tallahi ne ba, saboda an tsarin yaudarar talaka ne. Ita wannan Sonidep da take sayowa da waje, ko nawa ta sayo shi ta kawo, ba an ce mata kar ta wuce 320. Kenan in akwai tallahi lokacin nan ne za a ce an sayo da yawa waje, ya yi tsada ya wuce wada Soraz take saida shi 300. To in ya kamo wa masu jikka 2 ko jikka 250 ko 100 ko 500 ma, kenan su dai hawa yau da an ce su saida 300. In an so 500 an ce ka saida 320, kenan kamar kayi hasaran ma misalin jikka ko. To wannan jikka ne ya kamata a ce a wannan lokaci ne ya kamata a ba ita wannan gidan Sonidep, gidan mai, tallahin hasarar da ta yi don abin ya komo daidai ga abin da sai da iskan gas. Amma su waɗanda masu sai da gas ɗin wanda bayan sun sayo ga Sonidep suna wanga ƙari na zalunci na cuta zuwa ga talaka, gwamnati ne ya kamata ya ɗauki matakan kulawa da su ya hana musu. Kuma duk wanda bai yin abin da ake so a hana mai sana'a. Kuma ba dole ba ne ka shiga sana'ar da ba in baka ci riba kana yi.
Kana ga kamar gwamnati ta yi sakaci ne?
Ta yi sakaci.
Nan ta yi sakaci, kuma na hanya ce ta huta cikin wannan matsala.
To amma ai matsala ba ga gaza ba kaɗai, za a ci an kasuwa da suke wannan matsalar kuma gwamnati mace ko.
Ina zuwa, ai zancen gas aka kawo.
Yawwa. Na'am.
Cewa an kai wannan ƙarin da an kai, an yi shi ne don a yi tallahi gas.
Na'am.
To kenan ya yi shi da ya yi tallahi gas, ga gas din yadda matsalar shi take gashi wadda take, ka a wuce gona da iri. Kenan bai kai ba a ce ai wani tallahi bisa azzalumai mayaudara wanda abin da sun kai bai da wata nasaba da kishin ƙasa ko da kukan ƙasa. Ka fahimta?
Na'am.
To yanzu shi ne muka ce wannan na ɗaya kenan. Na biyu suka ce akwai ana son ai gudun watan wannan gidan zai samu matsala, so ni tana da bashi da yawa, kamfanin na da bashi da yawa, wanda bai biya bayan saboda abin ya mishi nawa, ya mai nauyi.
Gidan kamfanin.
Muka ce to menene hujjar nauyi? A mun ba kaza bai biya mu ba, mun ba wani kaza bai biya mu ba. Yo, in bai biya ku ba sai ku komo wajen talaka ku ce ku kwato gare su. In bai biya ku ba kamata ya a mace mashi wuya shi biya. An ce gwamnati ne bai biya, tunda an kai maso za ba a biya ba, an ba so za ba a biya ba, an ba wani abu can inda ya ce a ba da an ba da kuma a biya ba. To kenan ba daidai ba ne ba a ce bashin da mutane sun ka ɗauka sun ka yi ci gajiyar su, kuma a ce ba a ƙibiyan shi, sai yanzu a zo a ce ga talaka za a komowa a ce a matso gare su. Tunda in ma sun ce yanzu kamar muna sai da abin nan me ake ce mashi, misali aka
Eh.
ce abin nan wajen litar wajen kamar miliyan 50 ne.
Na'am.
Da abin da ake sai da normal ba tare da an samu wanga rikicin ba kamar miliyan 23 ne ake saida. Yanzu ko da wanga rikici ya samu na buƙata ta zo, sai aka gani ne kwani tashi kwani tashi buƙatar mai ta kai miliyan 50 saboda dalilin buƙata su akwai da ciki da waje.
Bukatu da ko na ciki da waje.
To sai aka cikin da ake waɗi ma wajen babu na waje tunda an hana kai waje. Sai mutanen da in sun taho da motocin waje sun shigo na nan ga su ne ƙara buƙata, tunda in sun taho sai su zo kamar vid su zo su cika da nan ga in za su koma gida su koma da shi.
Na'am. Suna da wannan yanci kuma.
Suna da kuma wannan inci kana hana musu. To yanzu wannan ai bai kamata bai zan hujja. To yanzu da gwamnati ya ce ya bi ta wannan hujja don ya ƙara kuɗi domin ya samu ta hanyar su, tun da su suna buƙatar wajen miliyan 27 ga wanda an kai lissahi.
Na'am.
Kenan suna in an yi ƙarin su an ƙara musu kuma an ƙara ma waɗanda masu miliyan 23. Tun da kenan ba ya ce an ƙara musu su ɗai. A ce in ka zo station sai an tambaye kai na ina ne. Da Allah da nabi yana yiwa ba yiwa.
Sannan. Na'am.
Ba a ce kuma ba in mota na da lamba, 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 lamba wata ƙasa ba za a saida mata ba. Tun da baya cikin wannan, muna cikin CEDEAO, muna cikin UEMOA, muna cikin ƙasashe abu da yawa da dalilai wanda suka haɗa mu, wanda ga sa ba a cewa mu yanzu ba mu iya yawo da motocin mu ta Najeriya ko mu ta wani gari, ko dan ka zo na a ce ba a saida maka mai in ya zo da aha. Yanzu duk inda ka tai ba a hace ba, yanzu in ka tashi yanzu ka tai garin da da sanyi sai ka sa climatizer. Ko ce aka tun da kai ka taho ka hito daga Afirka mai zahi ka taho gari kaza mai sanyi sai ka biya kuɗin wannan sanyi. Tun da kana jin sanyi yanzu ya zama maka, ya zama kyauta.
Arha, kyauta.
Haba jama'a, wannan lisai babu shi, shi ma muka wace shi.
Na'am.
Muka ce kuɗin nan in ma abin ya zan dole sai an yi shi. To wannan kuɗin bai kamata ba gwamnati ya ce ga inda zai sa su, wannan wurin da ce zai sa su wannan yaudara ce. Amma in ya ce kuɗi ne ga su za a samu su, in an same su a yi shawara abin da za a yi da sunan unhwanin al'umma.
Na'am.
Kenan ba a yi hasara ba. Kamar yanzu an ce an same su, an ce yanzu Yamai gashi an ce ana son a yi zero class amfani. Kenan ya zama to an yi kalasoshi ko ina masu kyau, yara ɗiyan mutane a sa, ɗiyan kowa ne za a sa.
Ana gina azuzuwa.
Kenan wannan kuɗi an same su, in an ce na an kasa su ai ba a yi hasara ba. Amma in an ce an sa su kawai cikin wani asusu wanda kullum wani na iya zuwa shi takarda ya huɗu ya yi abin da yake so, kuma da baya a ce ina kuɗin, a ce sun bi iska. Tun da yawa ai shekara 10 an kai ana kwasa kuɗin gas, kuɗin man fetur, wa ya san inda suke? Wani ya san ko nawa an ka samu? Da an kai da akwai lokacin da kuɗin mai ya faɗi in ana saida shi ƙasar waje daga dala 30, 35 zuwa 40. An yi shekaru ana saida shi haka nan. Kenan duk lokacin da ake yin shi a wannan lokaci kenan a uwa duniya mai kuɗin shi sun faɗi, in ka so shi da waje ka da riba. To amma sai Nijar mun ka ki sakewa, mun ka zauna haka nan, mun ka ci gaba da saida shi ɗari da ɗari da dala takwas, ɗari da dala takwas ba tamma. Sai kana gane abin da nake faɗi.
Na gane. Na'am.
To kenan gwamnatin da ya wannan aƙida yana zuwa yanzu kuma ya ce mutane a saboda kaza yanzu zai
Wato lokacin da abin ya yi tsada ya ci gaba da samun riba da kyau, yanzu ya yi yanzu.
yanzu kamar yanzu abin da ake ciki.
Na'am.
Yanzu man fetur uwa duniya in ka ce za ka sayo shi ka kawo shi nan, Kamar yanzu mu in Nijar, inda ba mu da waga raffinerie da mun kai wadda mutane sun ka ce bai kamata a yi ta ba.
Na'am.
Bai kamata a yi ta ba, hauka ce, wauta ce, babu abin da ba su faɗi ba. Su dai mutanen ga.
Na'am.
Kuma yanzu sun gani yau ashe wannan shine a dogon cinkaye da ya sa yau gashi albarka duniya na da matsalan mai, mu ba mu da shi. Tun da dama yanzu kamar in ka ɗauki wannan capacity ɗinmu, wannan CNPC, wannan abin da muke iya yi kullum ta ini muna iya tatsowa cikin ƙasa ganga 100,000.
Na'am.
Kuma muna ganga 100,000 wanda muka iya mu kai su inda muke so. To da yake muna da matsala, me ake ce mashi, bututu, sai zamanto ganga 21,000 ne muke iya hiddawa wanda muka iya kai Soraz a sarrafa a yi unhwani da shi a cikin ƙasa. Yanzu kenan kullum yau tun shekarar nan 10 da sun ka wuce, inda an so, inda an yi wannan bututun da muka yi shawara a yi a wannan zamani, inda ba su kagar ba, da tun 2014 muna da shi. An kai ta jayayya indo ina a indo ina a, sai dai ba sai yanzu na an ce an ka tsaye da magana da yanzu a fara yi. Ka fahimta?
Na'am.
To yanzu tun da duka wannan tarihi ne nake faɗa maka dan mutane su gane kan gadon magana da kuma mutane da kake gani mu sun zalunce mu, ni da nake magana nan sun zalunce mu da kan cewa mu ne muka yi shawara na a ɗauki wannan hanya na huddo man fetur namu na kanmu don mu samu sauƙi.
Na'am.
Gama da ana so shi Venezuela muna saida shi dala 80 da dala 16. Muna saida shi a lokacin ana saida shi Nijar haka nan. Muka ga ya kamata Nijar mu hiddo namu da yadda mu sa ran cewa ko ana saida muna dala 50 ko dala 60. An ka huddo namu, an ka ƙi saida muna shi ƙasa ga wani, an ka taɓa so shi ya so shi Venezuela. Shekara 10 ana mako yana. Kuma mutanen gari suka ce ba mai ba ne, iska ne, ruwa ne. Su ne kuma yanzu suka gano ashe nan ne tsokar take. Nan ne tsokan, nan ne kason yake. Ai wannan kason shi ya taimaka ma Nijar shekarar da duk da ake ciki. Ko da an ka fara wannan magana, ai kasafi na kuɗin ƙasa a wannan zamani na Tanja bai wuce kasa miliyar 600 ba zuwa 700 ba. Amma yanzu da an kai mun ka samu wannan man fetur ta hanyar shi, ya nuna ma duniya muna iya mu ɗauki bashi a ba mu bashi. Tun da dama bashi ba a ba sai wanda ga iya biya. Mu saboda wannan dalili mun samu dama su 'yan China da yake su ne suke bisa kan bakin tukunyar, sun san ke muna iya biyan su, sun yarda su ba mu bashi. Har ya kai yanzu yau kasafi na kuɗin ƙasa na Nijar yau miliyar 3,000 yake. Miliyar fa nake faɗa maka, 3,000.
Miliyan dubu.
Eh to, biliyon kenan, kaga ya zan biliyon 3 kenan ko?
Na'am.
To kenan an yi ƙoƙari kuma hange ne yasa an kai shi.
Na'am. Yanzu misali president, daga ƙarshe kun tattauna sun faɗi kun faɗi. Wata shawara ku ba su wadda ita ce mafita, wadda a yau ita ce kamata su yi amfani da ita idan suna so?
Shawara wadda an mai huta shine wannan decision in ma ba ta yi ba. Kyawanta a sake ta. A soke ta kawai ba a yi ta ba.
Ni kamata a yi.
Eh, a soke ta kawai a yi kawai ba a yi ta ba, a komo a zamna a diba a gani wace hanya za a ɗauka a bi. In kuma ma suka ce ba su sake ba, a aje sun ƙi sakewa, kuɗin da za su hutuwa inda aka son a sa kuɗin nan bai kamata a kai su.
Ina kamata a sa.
Ya sa kamata a yi wani asusun da za a unhwani da suna abin da zai unhwani jama'a. Wanda zai zama to a ce ga su wannan kuɗin za a sa su ko cikin gidan likita ko kuma cikin gidan lakwal da za a gina ko wani abin da zai sai ma al'umma unhwani, kuma kowa na gani a ƙasa, kowa ya shaida. Kenan an samo ko da ma kai ka yarda an amshi kuɗin gare ka. To sai a komo bisa lissahi na biyu, shine waɗanga mutane 'yan kasuwa wanda sun ce sun sai man fetur an ƙara kuɗi da suke ƙarin kuɗin hauka na rashin gaskiya. Tun da yau mai mota ko da kana ɗauko talam ka ta ɗauki ton 40 ko 50, a iske in ka ɗauki ton 40 ko 50 kana shan mai litir 1000 kamin ka kawo shi, kenan mil litir ko. To in an ƙara cikin mil litir wannan ƙarin da an kai duka duka kenan in ka sha mil litir, ka sha litir 1000, kenan ƙarin da an kai ma ya kama jikka 130 na sefa.
Na sefa. Na'am.
To jikka 130 ka ɗauko ton 50.
Na'am.
Kenan kamata na yi wannan jikka 130 a raba su bisa kan ton 50 a ga nawa sun kama. Kaga sai ka iske jikka biyu biyu kenan da 'yan tamomi ko.
Aka samu ƙari.
Ya ƙari kenan in ma zai ƙara kuɗin ton ɗauka shi, shi mai mota bai kamata bai wuce jikka 2 da wannan tamma. Amma sai ka ga yanzu sun yi gudu sun ce ai sai jikka 5 ko jikka 50. In yana ɗauko shi jikka 45 sai ya ce sai jikka 50 ko jikka 55. Kamar da ka gani yanzu mutane ga sunan masu sai da abubuwa Sun ce ai an ƙara kuɗin mota jigila da nan zuwa Doso da 500 ne, yanzu sun ce sai ɗari, sai jika 3. Jika 3 kenan kamar sun ƙara dala 100 Akan kowane fasinja.
Akan kowane fasinja.
Yau in ka ƙara dala 100 akan kowane fasinja, me hujjarka? Tunda mutanen da kake ɗauka ka tai da su, ka kai su wannan gari, ka tai ka.
Idan na gane, Mr. President, ku da gwamnatin da 'yan kasuwa.
Duka ya kamata kowa a sa ido a diba a gani, in ma abin ya tabbata ya tabbata. To ya kamata a ce to yanzu ƙarin nan kai ya wuce gona da iri, kai ya wuce gona da iri, kamar wadda wata shekara an ka ƙara tamma 6, 'yan taksi suka ce a yanzu kuɗin taksi ya koma sai sun ƙara dala 10 kawai, da daga dala 30 sai aka koma 40, sai ko su ta koma dala 40. Ka gane ko? Kenan normalement ƙarin bai wuce tamma 2 bai ga course.
Akan kowane.
Akan kowane fasinja za ka ɗauka da sunan kursu guda ta kama tamma 2, tamma 6. To sai suka ce a'a, ai su ko dala 2 ba su amsa tunda ba su da canji. Sai suka ce sai dai a yi ta dala 40.
Talla.
Eh, suka mai da shi dala 40 gaba ɗaya. Kenan in hankali sai in wannan 40 inda su ƙara, kenan kamin su kai inda suke iya ƙarin dala 10, sai an iska mai ya kai ƙarin ya wuce inta. To kaga su ko sai su kai shi a wannan zamani da an kai ƙarin mai suka haka.
To nan me kuke so a yi?
To nan ma shi ya kamata a ce gwamnati wanda ya zamanto yana duka in ana shawara a zo a zamna a mai da martani da mai da magana bisa kan gaskiya abin yadda yake.
Tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa.
Tsakanin gwamnati da 'yan kasuwa, tsakanin 'yan kasuwa da 'yan ƙasa. Mu tunda mu yanzu na ce maka yanzu gas ana saida mu masu saida shi dala 103 da dala 20, amma su ko suna saida muna jikka 4 zuwa jikka 5, wani wuri ko samu ba kai. To kenan akwai matsala ku. Yau wace irin yaudara ce za a ce a mutum ka sai abu dala 300 kuma a ce kai ka saida ma wani shi 750?
Mr. President, na lura kana ga kamar ku kuna zargi tsakanin da gwamnatin da 'yan kasuwa ana haɗe kai talaka na
Da gwamnatin da 'yan kasuwa suna cin karensu babu baka zuwa ga 'yan ƙasa. Kuma yanzu 'yan ƙasar dama don sun mai da kansu dawo ne, sun mai da kansu dawo, sun mai da kansu ga sunan sanun tatsa, ana tatsa su tunda sun kasa yin wani yunkurin daga sa a san ba su yarda ba, sun kasa yin yunkurin daga sa a san a demokradiyance jagorancin demokrasiya jagorancin tausayi ne, jagorancin shawara ne, jagorancin hattara ne, jagorancin saurare ne.
Idan na gane da a taƙaice, Mr. President, akwai buƙatar a sake zama tsakanin gwamnati da duka ɓangarorin al'umma.
Dole ne gwamnati ya nemi mutane wanda suke cikin aikin, wanda suka san aikin, a zo a zamna duka guda guda a ɗauko shi aiki. Wanga ƙarin da suka yi yayi yawa, kuma in yayi yawa saboda ai kaga ba su ƙari ba akan dalilin akwai abin da a hujjar su nan cikin ƙasa na ƙari. Ƙarin da suka yi suka ce ga kamar a ta samu, ko in ce alamun banza ta samu, bari mu haɗa mu kwato mu in wanda ita mu kwato takardun mai unhwani da man fetur, musamman gas, tunda ba ina zuwa sai mu warta gare su, mu raba hasara da su. Kuma kun ba mu da dama, ba mu da wata hasara, tunda namu ne mu ba mu wata hasara ba da mun sai da shi. Abin da ɗaya hasarar mu a iske mun yi rishi, in sun zo sun ɗauke sun ce ba mu da mu, mun ko muna indo ina ai kana neman ka sa mai babu. Kamar da mutane kwanakin baya da ka gani an ce babu man fetur, wani akwai wanda sai shi jikka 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 da dala 20, jikka da 40 don shi samu shi biya bukatun shi akan babu. Ko da yake ga pump 100 da dala 8 ne shike A gidan mai, amma da yake babu sai da mutane suna nema ha maza ha mata, nema ma ka samu ma matsala ne, balantana batun kuɗi.
a gidan mai.
Kenan ba batun tsada ne ba, batun samu ne. Kenan rishin samu, rishin akwai, aka ce da babu guban ba daɗi.
Mr. President, a za mu karkare wannan muhawara. Kiran ka zuwa ga gwamnati da 'yan kasuwa a game da wannan shirin da aka da shi. Wata shawara ko kuma wani kira kuke?
Kira na shine na farko, gwamnati duk abin da hujjojin da ya ba da akwai matsala a kansu, a komo bisa kan tunani na gari wanda ba zai kawo mana matsala ba tsakaninmu da makwabtanmu, wanda ga cewa ai mu kenan mu ɗaya ne ga son mu ci bisa bansu. Mu in akwai halin su ci gaban mu ta wani dalili, wata hanya, mu ba mu yarda da su ba. To in ma mun tai da wannan, saboda mu ba mu namu ba da yawa ba ne, dan ƙarami ne mu, mai ɗan karamar kaza da wane ne, mu muna da ganga 20,000, su Nigeria wajen miliyan 200,700 da 600, 2 miliyan 600 mil gare su nasu na gangare ne, amma ba su da gidan matata wanda take iya tace mai ta biya musu buƙata. Dan shi dole sai sun tai uwa duniya sayo mai tatacce. To wurin sayan shi ne tunda babu shi duniya, babu shi ko ina, ba ko ina ake samun shi ba, shine ya haddasa matsalar rishi, yasa wani yanzu ma suna lisan ka suka yi nan mu Nijar, tunda mu muna yin ganga 20,000 amma yayi muna yawa. Kaji ba Mu 20,000 ya muna yawa. Su can batun miliyan ganga dubu miliyan guda ce suke so.
Na'am.
Mu ko nan ga 20,000 ma su yi muna yawa akan daidai wa arzikin mu yake, tattalin situation ɗin mu.
Na'am. Na'am.
To cikin wannan ne ma suke ganin to bari su zo su, tunda ya muna yawa, mu 20 ɗin ya muna yawa, a za su yi samu koda 10 gare mu.
Na'am.
To in sun zo nemo wannan 10 gare mu ɗin, to wurin sai da shi ne adda matsala, tunda in sun sai 10 gare mu da baya muna iya mu samu matsalar rishi na man fetur. To kenan shine suka ce to kaka za mu yi mu yi wa da za mu hanzarin rage musu buƙata gare mu.
Na'am.
To ka gani wanda zance yake yanzu duka wannan zance tunda mun yi shi, abin da a mu shawara ita ce gwamnati ya zan gwamnatin saurare, gwamnatin tausayin al'umma, gwamnatin ba wanda bai ciya ya yi kunnen uwar shege, sai abin da ya ga dama yake yi, kuma abin da yake so yake, ko mutane sun yi magana ya ce ba ruwan shi, ai shi zaɓen shi an kai.
Na'am. Na'am. Wato akwai buƙatar a zamana da wakilan al'umma kuna?
Wajibi ne, wajibi ne a zamana.
Na'am.
Ai wanga irin zaman da an kai da shi ai ba mu taɓa yin shi ba. Ko zamanin Tanja ko zamanin Muhammadu Isu ba mu yi zama da shugaban ƙasa gaba da gaba ba kamar wanda an kai wanga. Shi wannan da umar sa, il faut aussi lui reconnaître ça, tunda ya ba mu damar mu zo da shi gaba da gaba, ai magana shi waɗi mu waɗi.
Kun ba da shawarwari.
Kuma mun faɗa mashi shawarwarin, ba wani sako mun gaba da ba ya jiya. Muna fatan mu gani sun yi aiki da shawarwarin da muka waɗi. Kuma in kuma ƴan ƙasa muna musu kira, wallahi zamna kan bakasu. Demokrasi dole ne sai ƴan ƙasa na tsaye. In ka yi kwana ko ka yi angashe, to ana wucewa ba da kai ba.
Su 'yan kasuwa fa?
Duka 'yan kasuwa ma su hana kansu zalunci, su hana kansu cuta da yaudara, su ce a 'yan ƙari kaza an ƙara dala 2, su ƙara dala 20. Wannan zalunci ne, ha'inci ne, yaudara ce wadda ta kamata ba. Kuma kowa ya yi imani dai an yi ƙarshen ta ƙasar mu ce, ƙasar mu ce, kuma mu ne ya kamata mu diba mu gani wani irin tsari za mu yi da haɗin kan juna wanda za mu tunkara abin da yake fuskantar mu, yake ƙalubalantar mu, domin mu yi unhwani da hankalin mu, mu yi unhwani da abin da yake wakana don kai ya zalunce mu duka, ya cuce mu, kuma a samu mafita akan tafiya.
A samu mafita.
Kuma waɗanga abubuwan da suke faɗi, kamar kai kana ba zancen abin da ba haka nan ba, in an kwatanta ma to kai aiki da shi. Kaga bisa zancen gas, su tabbata da abin da ake na yanzu ƙarya ce kuma zalunci ne. Bisa zancen Sonidep na da matsala, Sonidep tana da matsala amma ta wani fanni daban da wanda ya kamata a ɗauki matakai a kan shi. Dama cikin hirar da ma an kai a can, shi shugaban ƙasa da shi shugaban Sonidep sun ba da wani bayani wanda mun ji daɗin shi, na cewa sun hana hada-hada da ake yi can kamfani, wanda in ana son a ba da ko kasuwancin ɗauke-ɗauke na motoci, da sai ka biya kuɗi wani banza na a baka, in kana son a baka bon ɗin ɗauka sai ka ba da jika 200 na banza, wanda zaka ba wani ƙato kawai, shi yana nan dan yana da wani matsayi shi ake ba, yana a baka hanya ka je ka ɗauko, kuma in ka ɗauko a biya ka daidai bakin kuɗin da ya kamata a biya ka. Saman kenan kamar ka jiwa ne, kamar kayi wani cin hanci ne da ko wata rashawa don ka samu abu. To duk irin wannan matakai in ana ɗaukar su, in suna da ƙoƙarin su ɗauke su su aiwatar da wannan abin, zai sakewa tahiyar za ta sake zane kuma ya zamanto alheri ga mutane. Amma in ya zamanto akwai son rai, akwai son kai, kamar yadda muka gani son rai zuwa ga shi shugaban ƙasa, zuwa dangance ga abokan parti ɗin shi, akwai 'yan jam'iyyar shi da kuma abokan ƙawancen shi wanda suka nan sun kai lalatar da ya kamata a yi musu hukunci, a yi musu hukunci akan dokokin ƙasa.
Jam'iyyar.
Sai suke ganin wai ai abokansu ne, 'yan partin su ne, kaza ne, 'yan ƙawancen su ne, suna dibin wai in sun bata musu rai, suna dibin gobe a ƙaza su yi. Ai gobe ta Allah ce, ka san ka kai gobe, to kai abin da ya kamata daidai gaskiya kuma akan rantsuwar da kai akan Kur'ani. Amma in ka ce za ka yi abu na son rai, alhali ko ka yi alkawali, ka yi wa mutane magana cewa ga irin yadda kake son ka ta yadda abin, har mutane suka gamsu, kuma yanzu a wayi gari a iske a aikace wata hanya ce ake bi, wani dubaru, mutane a hankali gare su. Ai ba ya yiwuwa ka ruɗe mutane duka, ba ya yiwuwa ka ce ka ruɗe kowa, kowa bai gane komi, kowa kuma bai iya yin magana sai dai abin da kuke so za a yi, wallahi ba za ta yiwuwa ba.
Mun gode, Monsieur le Président.
Kasa wasu.